Ce nan gaba wutar lantarki za mu samu ne ta Nijar. Ko da ba mu da rai, a rubuta za a gani. Saboda za a koma ana ba ana amfani da ruwa ba ne, ana amfani da rana ne, kuma can ya fi ƙarfin rana. Saboda ka ya fi mana sauƙi mu sa kayan solar ɗin da ke abin nan, solar ɗin da ke ɗebo ƙarfin daga Nijar a ainihin wayoyin su shigo Nijeriya, ya fi sauƙi da mu yi a Najeriya ɗin. Saboda sai ya fi hasken rana. Kuma ka Saudi Arabia da suna amfani da hasken rana ne. Wutan da suke ba haramin Makka kawai, wannan haramin masallacin, to ya fi duk wutan da Najeriya take amfani da shi. Na masallacin kawai ya fi. Kuma ƙarfin wuta ne mai amfani da voltage 110. Za ga ya fi sauƙi, ga shi ya fi ƙarfi. Kuma ko ina yanzu ana inda duk suke da wadatan hasken rana, na hasken rana ya fi. Kuma mu nan ba mu da wadatan hasken rana kamar na Nijar. Da na Nijar din za mu yi amfani, mu nan ya bayar. Sannan kuma shi ruwan nan da ake samar da wutar lantarki na yanzu yana bin wannan kogin da ake ce ma Niger. Kogin Kwara kenan. To ya ratsa ne tun da ya biyo ta tun Senegal ya shiga Mali, duk mafi yawanci yana Mali. Daga Mali ya shiga Nijar, sannan daga Nijar ya shigo Nigeria. Ya yi ƙarfi har aka yi dam a Kainji yana ba da wuta ɗin. In Nijar ta datse ruwan, to ba Kainjin zai kafe.
Kaga abu ya shafi.
Eh, ya saboda haka in wannan ya je ya gigin katse musu wutar lantarki, in suka datse ruwan shi kenan. Najeriya ma ba ta samu ba. Wannan wauta har ina, bai da iko shi kadai ya yanke wutar lantarki saboda yarjejeniya aka yi. Kuma abu muhimmi, ECOWAS ba ƙungiyar tsaro ba ce, ƙungiyar tattalin arziki ce. Haɗaka ne na tattalin arziki, ba na tsaro ba. Ba a cikin charter ɗinsu ba a ce a yarjejeniya ne na sojoji don yaƙi ba. San ba a su kawo wannan ba. Kasuwa ce. Mun haɗu akan kasuwa ne. Shi kuma wannan sha'anin wutar lantarki kasuwa ne. Su Nijar suna biya ne. Ba kyauta ake ba su. Ko da kyauta ake ba su, bai kamata a yanke ba, saboda talakawa aka yanke ma. Su ba sojan da ke mulki ne yake amfani da lantarkin ba. Yanzu gidan gwamnati zai kasance za su sa janareta. Su kuma talakawa su zauna ba wuta. Wa ka cuta kenan ban da al'umma? Yanzu za su ga komai ya sake. Wannan wauta har ina? To da mana ba ma fatan dai a yi wannan wauta. Amma in abin a yi ne, to muna tabbatar musu da cewa to ba da yawun mu ba ne.
Ƙarshen tika tika tik. Da Allah jama'a, ina so a yaɗa mun wannan bidiyo ɗin, a yi min share har shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa na Najeriya su gani, da shugabannin gwamnatin su baki ɗaya su gani, su ba mu amsar tambayar mu. Mun faɗa, kun ce ƙarya muke yi. Malamanmu na arewa sun faɗa, kun ce ƙarya suke yi. 'Yan siyasarmu na arewacin Najeriya sun faɗa, kun ce adawa suke. Mai girma shugaban jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya faɗa, kun ce ƙarya ne, kun yi faɗe-faɗe, wasu sun yi zage-zage, wasu sun yi surutan banza. To ga shugaban ƙasar Faransa nan ya faɗa cewa sun ƙulla yarjejeniya tsakaninsa da Tinubu na Najeriya. Suna duba yadda za su kawo dabaru a kan tsaro. Kaga a arewacin Najeriya kenan. Kaga a yankin Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi kenan. Kaga a Maiduguri kenan. Kaga maganganun Tchiani sun tabbata. Sai ku fito ku gaya mana menene gaskiyar labari, menene abin da ake ciki. Wasu daga can yankin Yarbawa suna maganar su kusan miliyan 60 za su fice daga Najeriya. Kuma mun san wannan shugaban ƙasar na Najeriya Bayarabe ne. To menene gaskiyar labari? Ku fito ku yi mana bayani. Kashe arewar za a yi ko kwashe tattalin arzikin arewar za a yi gaba ɗaya a kai can a raba ƙasar, ko kuma menene? Ku fito ku yi mana bayani, muna jiran amsa. Dan Allah jama'a, a yaɗa mun wannan bidiyon domin su ba mu amsar wannan tambayar da muka yi.
Abin da nake ta gaya muku akan wannan Usman din, na ce muku ku kwantar da hankalinku. Sai ya zo ya ba da hankuri. Saboda haka kenan duk wani ɗan Najeriya ko ɗan Arewa wanda zai yi zagi akan Nijar ba bisa ka'ida ba, dole sai ya zo ya ce dan Allah dan Annabi a yi mai haƙuri, a yi mai afuwa, a yafe mishi, saboda ya san kuskuren da ya bai dace ba. Na faɗa muku, Amana za ta hana mutum bacci ne, ko da bai kawo ta a ran shi ba, ko da bai kawo ta a ran shi ba, amana za ta hana mai bacci, saboda amana guda ce. Shi yasa nake so ku rage zagin. Yanzu gashi shi Usman me yake cewa? Yanzu ku bari ku ji abin da yake cewa, kuma na san kun ga bidiyon, amma dai wayanda ba su gani ba su gani, su ma su ji me yake cewa.
Wallahi tallahi sai kun mana uzuri, ku fahimci cewar wannan abin da yake faruwa ba faɗan uwanmu Bahaushe yake mulki ba fa. Wanda yake mulkin nan fa, Hausan nan da nake kuke ji na Alƙur'an baya jin Hausa. Kai, in taƙaice muku ma, in ba ta kama ba, Alƙur'an sai shekara 10 bai shigo arewa. Saboda haka mu a matsayin mu talakawa muna biyayya ne gare shi a matsayin na shugaba wanda Allah Ubangiji ya bamu. Addinin mu ya ce duk wanda zama shugaban ka dole ka masa biyayya. Saboda haka in ɗan arewa ne na kirki, wallahi tallahi ba zai yarda a yaƙi Nijar ba. Ba ga ƴan uwanmu ƴan arewa da suka san daɗin ku an je majalisa sun ƙi yarda ba. To dan Allah kuma na uzuri ɗan Nijar, wallahi tallahi Bahaushe na kirki ɗan arewa, ko da wani ya ce zai yaƙi Nijar, wallahi sai inda ƙarfin sai ƙare. Kuma mu ma talakawan Najeriya haka ne. Saboda haka dan Allah ku yi haƙuri, mu ci gaba da mu'amalar mu. Wannan zage-zage da rashin fahimtar da yake tsakanin mu da ku, dan Allah mu daina shi. Saboda haka tun can ba ɗabi'a mu bane, suna so su haɗa mu ne, kuma in Allah ya yarda haka za su zo su tafi, mulki ya ƙare, haka za su bar mu tare da ku insha Allah. Mu ci gaba da haƙuri, Allah ya
To yanzu kun ga wanda ya ji ya fahimce shi shikenan, wanda kuma bai fahimce shi ba su ci gaba da takun saka tsakaninsu. Ni wallahi ba ruwana, bana goyon bayan harka duk harkar da babu Allah cikinta, ni ban goyon bayan ta gaskiya. Duk harkar da babu gaskiya kaman ba Allah ne cikin ta dama, ba ma kama bane. Duk harkar da babu gaskiya ciki, to babu Allah ciki, babu annabi ciki. Ni kuma duk harkar da babu Allah babu annabi cikin ta, matsayina na musulmi ban cikin ta ni ma. Dan harka ta rashin gaskiya ba harkar da Allah da annabi ke so bane dan adam ne. Amma mafi yawancin yanzu son zuciya yayi yawa a arewa. Duk abin da ake yi kenan, son zuciya, son zuciya. Mai kuɗi yayi laifi a kama shi a sake shi, talaka yayi laifi a ɗaure shi har bayan ran shi. Kai, oh my God, Allah kai muna.